بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Idan ba manta ba, yammacin jiya mun tsaya daidai ƙarshen aya ta 31 cikin wannan sura mai albarka, Suratu Maryam. Amma za mu ɗan komo baya kaɗan, malam ya fara karanto mana daga wato ainihin aya ta 28, ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a sau, saboda mu ji daɗin ɗorawa kai inda muka tsaya jiya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا؟ فأشارت إليه. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟
Wato abin da suka ce da ita ajiya bayan ta zo da yaro, kuma suka nemi ta yi magana, ta nuna yaron cewa shi zai yi jawabi. Sai suka ce da ita, ya ukta Haruna ma kana abuki imra'a sau'in, cikin dangin abin da suka faɗa mata kenan, ya ke yar uwar Harun, ma kana abuki imra'a sau, mahaifinki fa ba mutumin banza ba ne ba, wa ma kanat ummuki baqiya, mahaifiyarki kuma ba mazinaciya bace ba, ta yaya kika samu da? Fa asharat ilaihi, sai ta nuni zuwa gare shi. Qalu, sai suka ce, kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, ta yaya za mu yi magana ga yaro wanda yake yana cikin zanen goyensa, wanda bai isa a ce ya isa magana ba? Qala inni Abdullahi. Sai Annabi Isa alaihi salam ya ce da su, inni Abdullahi, ai ni bawa nake ga Allah. Atani alkitab, wato ya bani littafi shine Linjila, wa ja'alani nabiyya, kuma ya sanya ni in zama annabi, wa ja'alani mubarakan aina ma kunt, kuma ya sanya ni in zanto mai albarka a duk inda nake, wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya, ya yi mun wasiti da tsayar da sallah da bayar da zakka matuƙar rayuwata. Mun faɗa tun jiya cewa wato ainihin Annabi Isa alaihi salam ya faɗi wannan yana yaro ƙarami. To amma ya ce atani alkitaba, Ubangiji ya bani littafi, wanda wannan fi'ili madi ne, ya riga ya bashi kenan ko kuma zai bashi a lokacin? Ya bashi? Bai bashi ba. Amma ya kawo fi'ili madi dan saboda tabbas din faruwar abin, kamar an riga an yi an gama. Wa ja'alani nabiyyan, ya sanya ni in zama annabi. Har yanzu dai lokacin bai riga ya turo shi ba, amma da zai turo shi. Wa ja'alani mubarakan aina ma kunt wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Sai kuma ya ce wa barran bi walidati.
وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Wa barran bi walidati, ya sanya ni in zanto mai da'a ga mahaifiyata. Wa lam yaj'alni jabbaran, Allah bai sanya ni ba in zanto jabbaran mai girman kai, shaqiyan wanda yake marashin arziki. Wato kaga wannan sunnar annabawa ce gaba ɗaya, ladabi da biyayya da da'a ga mahaifansu. A jiya mun karanta kissar Yahya, wato yana cewa wa barran bi walidayhi wa lam yakun jabbaran asiya, ya zanto mai da'a ga mahaifansa biyu, bai zanto ba jabbaran mai girman kai, asiyan mai yawan sabo. A nan gurin shi kuma sai ce wa barran bi walidati, tunda baya da mahaifi, wato dan in zanto mai da'a ga mahaifiyata, wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Sai ce me?
والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Yace wassalamu alayya, aminci zai tabbata gare ni, aminci na musamman daga Ubangiji, yawma wulidtu, a ranar haihuwata, wa yawma amutu, da ranar da zan mutu, wa yawma ub'athu hayya, da kuma ranar da za a tashe ni rayayye, shine gobe kiyama. Akwai bambanci tsakanin kissar Zakariya alaihi salam, kissar Yahya alaihi salam da kissar Annabi Isa. A kissar Annabi Yahya an ce wa salamun alaihi.
Yawma wulida wa yawma yamut wa yawma yub'athu hayya. A kisar Annabi Isa ce wassalamu alayya bil alif wal lam. A can ba a sa alif da lam ba, a nan kuma an sa alif da lam. Saboda me? Menene bambanci? To shine suke cewa wancan aminci da ya ƙunshi kissar Annabi Yahya alaihi salam aminci ne daga Allah, domin jerin ayoyin abin da suke nuna kenan, wa hanana min ladunna wa zakatan min ladunna wa zakatan wa kana taqiya wa barran biwalidayhi wa lam yakun jabbaran asiya wa salamun alaihi yawma wulida wa yawma yamut wa yawma yub'athu hayya. Aminci ne daga Allah, komin kasancewarsa kaɗan ya fi wanda yake mai yawa in ba daga wurinsa yake ba. Wannan kuma Annabi Isa yana roƙon amincin ne, don haka ya zo da alif da lam, don zai roƙi babban aminci. Can gurin kuma daga Allah ne, ɗan kaɗan ɗin ya kai girman wannan wanda Annabi Isa ya roƙa. Ina suke cewa qalilun minka yakfini walakin qaliluka la yuqalu lahu qalilun. Wai ɗan kaɗan daga wurinka ya ishe ni, dan kai kaɗan ɗinka ba a sa masa suna kaɗan. Qalilun minka yakfini walakin qaliluka la yuqalu lahu qalil. An gane ko? Waɗansu kuma suka ce a duk ba bambanci, salamun ɗin a can gurin duk da nan gurin ba bambanci, domin a can an kawo shi na kira. To an nakiratu idza takarrarat shikenan ta'arrafat, an nakira idza takarrarat ta'arrafat. Amma saboda kasancewar ta maimaitu yanzu ya riga ya zama sananne kenan. Salamun din da ke can tunda an riga an ambace shi yanzu bai kamata a sake maimaita shi ba a matsayin nakira, sai a sa masa alif da lam. An gane ku? Ala kulli halin duka dai maganganu ne na malamai don ƙoƙarin fayyace tsakanin abin da ke can da abin da ke nan gurin. To daga nan sai mu kuma biyo baya.
ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وإن الله ربي وربكم فاعبدوه، هذا صراط مستقيم.
Zalika abincin da ya gabata a baya, qaulal haqqi alladhi fihi yamtaru, wato magana ce ta gaskiya wadda su wato ainihin ahlul kitab suke saɓani akanta ko suke shakka akanta. Wato suna shakkar kasancewar Annabi Isa alaihi salam Abdullahi wa Rasulullahi. Su Yahudu suna shakkar haka, don haka suka yi masa jafa'i har suka yi ƙoƙarin kashe shi, dan suna tuhumar cewa shi dan zina ne. Su kuma Nasara suna ganin shi ba bil adam ba ne ba, lalle akwai wani ɓangare na ilahantaka tattare da shi. To abin da aka faɗa a baya na cewa ga abin da yake shi da kansa, domin al-insanu a'rafu bi nafsihi min ghairi, dan adam ya fi sanin kansa sama da waninsa. Da haka ya ce inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani, zuwa ƙarshen abin da ya faɗa. Sai wani ya zo ya ce masa a'a kai yanzu anta lasta Abdullahi bal anta Allah. Da shi da Annabi ya sa ya ko wani sani. Da haka sai ce wato zalika Isa ibn Maryam, abincin da aka faɗa magana ce ta Annabi Isa dan Maryam, ko labarin can ya fito ne daga bakin Annabi Isa dan Maryam. Qaulal haqqi allazi fihi yamtarun, wajen qaula ko dai qaula a wata kira'a ko kuma qaulul haqqi allazi fihi yamtarun. Idan ce zalika Isa ibn Maryam, jumla ta cika. Qaulul haqqi allazi fihi yamtarun sai a ce kenan khabarun ne li mubtada'in mahzuf, taqdirul kalam huwa qaulul haqqi allazi fihi yamtarun, shine zancen gaskiya wanda su ahlul kitab suke kokonto akai. An gane ko? Ko kuma idan ce qaulul haqqi sai zanto wato kamar ma'amul ne, amil ɗinsa mahzuf, wato qala qaulul haqqi allazi fihi yamtarun, ya faɗi zance na gaskiya wanda su suke saɓani a kansa. Duka dai ma'ana tana komawa ɗaya ne. An gane ku? To kuma alhaqqu ko ya zanto ana nufin gaskiya sai ya zanto kishiyarsa shine ƙarya, ko ya zanto alhaqqu ana nufin Allah madaukakin sarki sai ya zanto kishiyarsa shine abin da ba Allah ba. Dan ana cewa Allah alhaqqu, Wa anna Allaha huwa al-haqqul mubin. Zalika bi anna Allaha huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil wa anna Allaha huwa al-aliyyul kabir. Al-haqq kenan Allah ta'ala. Walau ittaba al-haqq ahwa'ahum lafasadat as-samawati wal ardu wa man fihin bal atainahum bi dhikrihim fahum an dhikrihim muridun. Al-haqq wato kenan Ubangiji ta'ala. Qaulul haqq sai zanto maganar Allah kenan da yake kaito, ko kuma qaulul haqq maganar gaskiya wadda Annabi Isa ya faɗa, duka dai ma'ana suna koma ɗaya. Sai ce me? Ma kana lillahi an yattakhidha min walad. Ko alama bai dace ba ga Ubangiji ta'ala a ce zai riki ɗa. Ya fi ƙarfin a jingina masa ɗa, domin ɗa na nuna wato gajiyawa. Duk wanda zai samu ɗa to bai cancanci ya zama ilahu ba. An gane ku? Duk wanda zai mallaki ɗa bai cancanci ya zama ilahu ba, dan bukatuwa ke sa ka samu ɗa. Kana son wanda zai gaje ka. Wato bayan baka nan ga Annabi Zakariya, annabi ne, manzo ne, amma ya san cewa yana da farko kuma yana da me? Yana da ƙarshe. Tunda zai yi ƙarshe, abin da yake koyar da mutane na alkhairi baya son ya yanke bayan mutuwarsa, sai ya roki Allah dan ya samu mai ɗa, domin dan ya zo ya ci gaba da mai aikinsa bayan shi baya nan. To neman shi a rasa ɗin nan baya nan har sai ya buƙaci magaji, wannan kamala ce ko tawaya ce? Tawaya ce. Da haka ne buƙaci ɗa, ya ce ya Ubangiji ka bani ɗa, habli min ladunka waliya yarisuni wa yarisu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. In an gaji mutum baya nan kenan, to akwai wata ranar da za a nemi Allah a rasa har ya buƙaci ɗan da zai gaji shi? Ba zai yi ba. Akwai kuma inda za a nemi, inda za a yi kira Allah bai ji ba har sai an kirayi ɗansa don ya isar da saƙon wurin Ubangiji? Babu. La yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Ba abin da ke boyuwa wa Allah a sama ko a ƙasa. Duk inda aka yabo Allah ya ji, ya sani, yana ji, yana gani. Subhanahu wa ta'ala. Da haka baya bukatan ta. Ma kana lillahi an yattakhidha min walad. Subhana, tsarki ya tabbatar ma Ubangiji. Ma'ana dukkan siffa ta kamala ta sace, dukkan wata siffa ta tawaya kuma ta kori gabarin Allah ta'ala. Idza qada amran, idan Ubangiji ta'ala ya nufin zartar da wani abu, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Zai ce da shi kasance ne, zai kasance. Bambancin mai da, mai da duk lokacin da ya so da ne yake samun haihuwa. Idan aka so ɗa, ba duk lokacin da aka so ba ne ake samun haihuwa. Za a samu juna biyu, a tsaya wani lokaci ana ta jimamin za a haife lafiya ko ba za a haife lafiya ba, yaron namiji zai zo ko mace ce. Kaga duk wannan gajiyawa ce ta sa ba ma iya gane abin da matayenmu ke ɗauke da su na ciki, wanda sai an yi haka ne za a samu ɗa. To amma shi Allah tunda ba wanda yake buƙata ba, shi da ya so abu sai ce kasance, sai me abin ya kasance. To idan ya ce abu kasance sai ya kasance, to ya zama ɗansa kenan ko ya zama halittarsa? Halittarsa kenan. Ashe ba ya da ɗan kenan. Idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun. Da ya ce wa abu kun, kasance, wai suka ce kafin kaulasan da rufa'a ya daure nu'ara abin ya kasance. Kun fayakunu, dan da nan sai abin ya kasance. Inna masala Isa inda Allah ka masali Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Halittar Annabi Isa, halittar Annabi Adam, halittar Nana Maryamu, halittar sama, halittar ƙasa, dukkan su Ubangiji ta'ala ya ce kunne, sai abin ya kasance. Dan ɗabi'arsa kenan, lokacin da duk ya so faruwar abu sai ce kasance, sai abin ya kasance. Sai ce min wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu. Lalle Allah ta'ala shine Ubangiji na, Annabi Isa ke faɗa musu, wa rabbukum kuma shine Ubangijinku wanda tilas ku bautata masa. Fa'buduhu, da haka ku bautata masa. Hadha siratun mustaqim, wannan shine tafarki madaidaici. Wannan kisa duk inda ta maimaitu, Annabi Isa na jingina rububiyya zuwa ga Ubangiji. To kuma dama ita rububiyya galibi kafirai ma sun yarda rububiyya ta Allah ce. Kaɗan ne daga cikin kafirai wanda suka yi inkarin rububiyya. Rububiyya shine halittan sama, halittan ƙasa, saukar da ruwa, fitar da tsirrai, halittar dukkan wani halitta da ke cikin ƙasa, ɗan adam ko da ba ɗan adam ba. Halittar wannan abin shi da rububiyya. Uluhiyya kuma shine yiwa wannan yiwa Allah din bauta. To kaga duk kafirai sun yi da rububiyya, inda ake rigima da su wajen uluhiyya.
Sun yadda Allah ke kashewa, ke rayawa. Kaɗan ne daga cikin kafirai a da waɗanda yake kira addahariyuna, wanda suke cewa na mutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Suka ce yau da gobe ne ke sa mutum ya mutu, amma babu wani Allah da ke kashewa ko ya raya. Yau da gobe ke sa a haihu, yau da gobe ke sa mutum kuma ya mutu, yau da gobe ke sa a tsufa, amma ba wai Allah ne ke gudanar da al'amuran duniya ba. To kuma daga ƙarshe kuma kafiran zamani suka zo suka zamanantar da wannan aƙidar wadda take tun ta jahiliya, tun ta kungurmin jahilci, suka zo suka canja ta, suka ce mata nature. Mai to ɗabi'a kenan. Su ma dai duk inkarin Allah ne, domin idan sun ce yau da gobe da ai ɗabi'a ɗin kenan. Ɗabi'a ce ke sa a halitta, ɗabi'a ce ke sa mutuwa, ɗabi'a ce ke kawo ruwan sama, ɗabi'a ce ke kawo haɗarin jirgin sama, ɗabi'a ce ke kawo gobarar daji, ɗabi'a ce ke kawo guguwa ko an guguwa ko ambaliyar ruwa ko girgizan ƙasa. Ta ce natural disease, wato abin nan gurba disaster ko wato gurɓacewar ɗabi'a. Ma'ana ɗabi'a ce ta abin nan an kwacewa Allah rububiyar su. Kun fahimta da kyau? To tun farko sai Annabi Isa ke dasa musu ita wannan abin nan din a aqida ta rububiyya. Wa inna Allaha rabbi, lalle Allah shine ubangiji na, wa rabbukum, kuma ubangijinku, fa'buduhu, dan haka ku bautata masa. Hadha siratun mustaqim, wannan shine tafarki wanda yake madaidaici. Sai ce
فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين.
Ubangiji ta ala ce faktalafal ahzabu, sai kungiyoyi suka sassaba da juna, min bainihim, a tsakaninsu. Abinda ake nufi da kungiyoyi a nan, tawagar Yahudawa da Nasarawa suka yi saɓani a tsakaninsu. Cikinsu su Yahudawa dama suna yi wa Annabi Isa jafa'i, suka ce ai dan zina ne kawai. Nasara kuma su kuma da suka ce a'a, ba dan zina ba ne ba, lalle wato ku saman masa matsayi. To wajen sama masa matsayi din sai waɗansu suka ce shine Allah, waɗansu suka ce a'a, na ukun Allah ne, waɗansu suka ce a'a, shi dan Allah ne. Kaga ikhtilafi ya faru, wato shine sabanin da suka tsakanin su. Faktalafa al-ahzabu min bainihim fawailul lil ladzina kafaru, lalle azaba ta tabbata kan waɗanda suke kafirai, min mashhadi yawmin azim, wato a ranar haɗuwa ta babban yinin nan, shine wato ainihin yinin tashin kiyama. Azaba na nan na jiran su. Wato nan kamar Allah na musu barazana da cewa jinkirin da ya yi musu ba wai sun gagare shi ba ne, azabar tana nan a gobe kiyama. Su ce shi dan Allah ne, su ce na ukun Allah ne, su ce shi ne Allah din, ko su zarge shi shi dan zina ne kamar yadda Hudu suka yi. Duk abin nan da suka yi, azaba na nan na jiran su, ba za su gagari Ubangiji ta Allah ba. Shine fawailul lil ladzina kafaru min mashhadi yawmin azim. A wata ayar daban, fawailul lil ladzina zalamu min azabi yawmin alim. Dukkan su cikin jerin ayoyin da ke maganar kisra Nabi Isa alaihi salam ne. Can an ce musu azzalimai, nan an ce musu kafirai, domin wal kafiruna humuz zalimun. Da can an ce min mashhadi yawmin azim, wato an ambaci taro na yini mai girma, shine yinin ranar tashin kiyama. Can a ce min azabi yawmin alim, wato na azaba mai raɗi a yinin ranar tashin kiyama. Duk dai kowace aya tana taimakawa juna wajen ƙarin sharhin ma'anarta. Ubangiji ta ce asmi' bihim wa absir yawma ya'tunana. Asmi' bihim, zaka yi mamakin jin su, wa absir, zaka yi mamakin ganin su, yawma ya'tunana, ranar da za su zo mana a gobe kiyama. Kaga a yau an musu wa'azi, an faɗakar da su, su ji ba, sun kurince, sun makance ma gaskiya, sun bebance ma gaskiya. To amma a ranar tashin kiyama za su fi kowa ji, za su fi kowa gani. Shine ma'anan asmi bihim wa absir, domin asmi bihi ala wazn af'il bihi, wato siga ta ta'ajjub, wato za ka yi mamakin jin su, ko a ce wato ba abin mamaki sama da irin mamakin jin su da za ka gani ranar tashin kiyama, za su zanto masu ji. Ba abin mamaki irin ganin su ranar tashin kiyama, za su zanto masu gani.
Walau tara izil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana abasarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Ranar tashin kiyama haka za su yi, rabbana abasarna, eh lalle ya Allah yau kan gari ya waye, mun gane abin da annabawa ke faɗa gaskiya ne, wa sami'na, kuma lalle mun ji duk abin da suka faɗa da yanzu kan mun ga tabbas. Wato da duk an ja musu bakin ba su ga fassara ba sai ranar tashin kiyama, yau mai yati tawiluhu ko yaqulu allazina nasuhu min qablu qad ja'at rusul rabbina bil haqq fa hal lana min shufa'a fa yashfa'u lana aw nuraddu fa na'mal ghayra allazi kunna na'mal. Allah ce kad khasiru anfusahum wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Jinsu da ganin su a wannan ranar zai musu amfani? Ba zai musu ba. Jin wa'azi da sauraron su da ganin gaskiya da binta zai yi amfani da a nan gidan duniya, amma ranar tashin kiyama dan ka ce ka yarda abin da aka faɗa da gaske ne, me amfani zai maka? Ba wani amfani da zai maka. Ƙarin azaba ne akan ka cewa a ce dai wato ka cancanci ma a yi maka azaba kenan. Shine ma'anan asmi bihim wa absir yawma ya'tunana, kai mamakin jin su ko kai mamakin ganin su, domin ita siga ta ta'ajjub duk malamai sun yarda cewa fi'ili ne ba ismi ba ne ba. Siga ta ta'ajjub sawa'un ta kana ma af'ala ko af'il bihi, wato sun ce fi'ili ne. To wajen fi'ilin waɗansu suka ce madi, waɗansu suka ce fi'il amri. Kamar ana af'il bihi suka ce fi'il amri ne, siga ce ta ta'ajjub lakinnaha fi'il amr, wato kai mamakin jinsu da ganin su yau mai atuna na ranar da su zo mana, wato ranar za su fi kowa ji, za su fi kowa gani. Waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid laqad kunta fi ghaflatin min hadha. Allah zai ce da can an maka wa'azi ka ki ji, ka kasance ka gafala, ka manta da wannan yinin, ka manta da wannan tsayuwar. Fa kashafna anka gita'aka, a yau mun kwaye maka murfin idanka. Inda wani shamaki ne a idanka yau an buɗe maka shi. Fa basaruka al-yawma hadid, ganin ka yau yana da kaifi, ba abin da baka iya hararowa cikin abin da annaba suka faɗa da. Da ku sai ka nuna baka ji ba, baka nuna baka fahimta, baka raba da kai ake ba. Tamfar Qur'anin da aka saukar littafi na tarihi da ya shafi annabi da sahabbansa, ba ruwan shi da kai mutumin da yake cikin karni na 20, na 15 bayan hijira, ko karni na 20 zuwa farkon karni na 21, wato ainihin miladiya. Sai ka ɗauka kai ba da kai ake ba, kayan tarihi ne ya shafi annabi da Abubakar Siddiq da Usman, kai ba kai a ciki, kai sai dai ka rubuta ka sha. To a yau fa basaruka al-yawma hadid, ganin kai zai zama to mai kaifi. Saboda haka kowa ya aiki da shi tun kafin wannan rana ta zo. Allah ce lakin az-zalimuna al-yawma fi dalalin mubin, sai dai su azzalumai a wannan yini, a wannan rayuwar tamu ta duniya, fi dalalin, wato suna cikin bata ne mubinin wanda yake mabayyani. A nan duniya suna cikin bata, amma a ran tashin kiyama kuma za su zanto masu gani, sai dai ganin ba zai amfani ba. Sai ce
وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون.
Wa anzirhum, kai musu gargaɗi ya kai wannan annabi mai girma, yawmal hasrati, gargade su dangane da ranar hasara, ranar da na sani, ranar cizon yatsa. Iz qudiya al-amru, dan adam zai ciji yatsa wanda bai dace da aljanna ba yayin da aka riga aka zartar da al'amari. An gane ko? Wa hum fi ghaflatin, alhalin a nan duniya su suna cikin gafara. Wa hum la yu'minun, a nan sun ƙi yin imani. Tunatar da su akwai wata rana da za ta zo, ranar nadama, ranar cizon yatsa, ranar da nadama ba ta da amfani kenan. An gane ko? To iz qudiya al-amru, yayin da aka zartar da al'amari, wani al'amari kenan? Eh, hisabi kenan. To bari mu ji daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An karɓo hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce idza dakhala ahlun nari nara wa udkhila ahlul jannati al-janna. Yace idan yan wuta suka shiga wuta, yan aljanna kuma aka kai su aljanna. Wato ka ji wani irin ta'abiri, idza dakhala ahlun narin nara, su yan wuta za su shiga da kansu, wa udkhila ahlul jannati aljanna, yan aljanna kuma za a shigar da su.
Wato kaga ɗaukar su ake fa mulki kenan. Yuja'u bil maut, sai a kawo mutuwa. Ba ita ce kowa ke jin tsoro ba? Ka annahu kabshun amlah. Annabi ce za a kawo ta kamar wani ƙosasshen rago amlah. Amlah wanda yake da launin fari da baki, sai dai launin farin ya fi rinjaye sama da baki. Fa yunadi munadin, sai wani mai shela yayi shela, ya ce ya ahlal janna, ya ku yan aljanna, tarifuna haza, kun san wannan? A nuna wannan ragon. Kala ya ce fa yashra ibuna, duk sai su daga kansu haka suna leƙowa su ga waye, wa yanzuruna, su zura ido, wa kullun qadara au, kowannen su ko ya gaishe. Fa yaquluna na'am, sai su ƙwarai da gaske mun san shi, hadha al-maut, ai wannan mutuwa ke. Thumma yunadi, sannan ya kira kuma, ya ahlan nari, ya karkata akalarsa zuwa ga mutanen wuta, ya ce ya ku yan wuta, ta'rifuna hadha, kun san wannan? Fa yashra'ibuna wa yanzuruna, su ma su daga kai su kalla, wa kulluhum qad ra'awhu, kowannen su ya gan shi. Fa yaquluna na'am hadha al-maut, sai eh lalle kan wannan mutuwa ce. Fa yu'khadhu, a gaban su duk suna kallo sai a kama wannan ragon wanda shine mutuwa din. Fa yuzbahu, sai a yanka shi. To nan kowa ga ƙarshen mutuwa kenan. Mutuwa ma da shi tana da ƙarshe ita ba. Thumma yunadi, sannan mai shelan ya sake daga murya ya shela, ya ce ya ahlal janna, ya ku yan aljanna, khuludun wala maut, dawwama ba mutuwa. Wa ya ahlan nari, ya ku yan wuta, khuludun wala maut, kuma dawwama ba mutuwa. Fazalika qawluhu wa anzirhum yawmal hasrati iz qudiya al-amru wa hum fi ghaflati. Haka annabi fasara aya sallallahu alaihi wasallam. Hadisi yana cikin Bukhari a kitabut tafsir. Ashe kenan iz qudiya al-amru, yayin da aka yi me? Yayin da aka yanka mutuwa. Yayin da aka yanka mutuwa shine qudiya al-amru kenan. To a wannan ranar kaga ranar nadama kenan ga yan wuta, amma ranar farin ciki ga yan aljanna. Domin yan aljanna in suna cikin aljanna matuƙar ba su ji labarin ba sauran mutuwa ba, to hankalinsu ba zai kwanta ba. Saboda haka ganin suke yanzu ana cikin daular nan kuma mutuwa za ta zo ta ɓata tsari. Yan wuta kuma in suna cikin azaba suna ganin to kila dai za mu mutu ma mu huta, gara ma mu mutu. Don haka suke kiran ya Malik ya qadi alaina rabbuk, roki Ubangiji ma a kashe mu mu huta. Haka yan wuta za su yi. To ƙarshe sai a zo a zartar da al'amari, su yan aljanna su huta, yan wuta kuma su ƙara samun takaici. Da haka sai zanto ba mutuwa. An gane ko? Da haka Ubangiji ta'ala yake cewa wa man ya innahu man yati rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha. Duk wanda ya zo ranar tashin kiyama a matsayin mai bauɗe wa tafarkin Allah, to jahannama ita ce sakamakon sa, la yamutu fiha wa la yahya. Shi ba zai mutu ba, shi ba zai rayu ba. Ba daɗin rayuwar ko mutuwa ba za ta zo ba. Wa man yatihi mu'minan qad amila as-salihat fa ulaika lahumud darajatul ula. Wanda ko ya zo yana mai imani da Allah, yayi aiki na gari, to irin wannan suna da darajoji madaukaka. Wannan darajojin su ne aljanna, jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa zalika jazaa'u man tazakka. Ubangiji ta Allah ya samu cikin ma'abuta darajoji madaukaka. To sai aya ta gaba, sai Allah ya
إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون.
Allah ce inna nahnu narisul arda, lalle mu ne muke gadon kasa, wa man alaiha, da duk wanda yake kanta, wa ilaina yurja'un, kuma zuwa gare mu ne za a dawo da mutane. Abinda wannan aya take nufi, mai aikin da'a ya yi da'a, wannan dai mutuwa na nan tafi, don haka sai ƙara zage dantse. Mai aikin sabo ya ji wa'azi tun kafin mutuwa ta zo masa, in kuma ya ki dai dole dai zai mutu. Karshe kuma Ubangiji ta Allah zai gaje dukkan duniyar nan. Kenan dukkan wani abu na duniya da mutane ke rigima a kai, ko mulki ko dukiya, ko suke alfahari da juna a kansa, a nan za su tafi su bar shi. Karshe Allah ya gaje komai a bayan kasa. Wa inna lanahnu nuhyi wa numit wa nahnu alwarisun.
Wa laqad alimna almustaqdimina minkum wa laqad alimna almustaakhirin wa inna rabbaka huwa yahshuruhum innahu hakimun alim. Ubangiji ce tabbas mu ne muke rayar da wa inna lanahnu nuhyil mauta wa inna lanahnu nuhyi wa numit, mu ne muke kashewa mu raya, wa nahnu alwarithun, kuma mu ne muke gaje kasa bayan ma'abuta cikin ta sun riga sun rayu sun tafi. Wa laqad alimna almustaqdimina minkum, mun san waɗanda suke magabatan ku, wa laqad alimna almustaakhirin, mun san waɗanda suke na ƙarshe cikin ku. Wa inna rabbaka huwa yahshuruhum, gaba ɗaya dai Ubangijinka shi zai tara su ran tashin kiyama. To dan saboda haka shine Allah ke cewa inna nahnu narithul arda wa man alaiha, mu ne muke gadan kasa da abin da ke kanta gaba ɗaya, wa ilaina yurja'un, kuma ya zuwa gare mu ne za a mayar da mutane gobe kiyama. Sai Allah ce
واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبدون ما لا يسمع
lima ta'budu
لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا.
Ubangiji ya ce wazkur fil kitabi Ibrahim, yana umarni zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ambaci kissar Annabi Ibrahim fil kitabi cikin littafi shine alqur'ani. Ka ambata wa mutane, ka karantar da mutane ita wannan kissa kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul shu'ara, watlu alaihim naba'a Ibrahim, labarta musu labarin Annabi Ibrahim, karanta musu wannan labarin su ji dan su ɗauki izina da wa'azi da ke ciki. Innahu kana siddiqan nabiyya, lalle shi Annabi Ibrahim alaihi salam ya kasance Siddiq mai yawan gaskata Ubangiji cikin abin da Allah ya faɗa masa, nabiyyan, sannan kuma ya kasance annabi ne shi. Ka tuna musu wannan kissa iz qala li abihi, yayin da Annabi Ibrahim ya faɗa wa mahaifinsa, ya ce da shi ya abati, ya kai mahaifina. Asalin ya abati ya abi, da aka shafe ya unnida ya mutakallim ɗin nan sai aka kawo ta a madadinta. Ya abati, ya ce ya mahaifina, lima ta'budu ma la yasma'u, dan me kake bautar abin da baya ji, wala yubsiru, kuma baya gani, wala yughni anka shay'a, kuma ba zai iya wadatar da kai komai ba, dan me zaka bauta masa? Gunki baya ji kuma baya gani, ko ba zai iya wadatar da kai wani abu ba, taimakon da zai iya maka ba, musibar da zai iya turewa kar ta same ka. An gane ko? Ashe kenan wannan ke nuna ba a bautawa duk abin da baya ji baya gani. To amma ya rage kuma wani ce to ai annabawa da mala'iku da waliyai da ake kamun kafa da su, ai su suna ji suna gani, ba haka ba ne ba? Sai ka ce eh suna ji suna gani, amma jin su da ganin su iyakantacce ne, yana da iyaka, yana da limit, ba komai suke ji ba, ba komai suke gani ba. Domin duk kaifin idan mutum idan ya tsaya ya kalli gabansa, ba tudu ba gangara gaba ɗaya ko ba hazo ba menene, kilomita nawa zai kallo? Yanzu dan Allah a masallacin nan za a samu wanda in ya tashi daga nan zai hango da maturu? Ba na ai ko auno ba zai kallo ko ba ba wanda zai kallo. Ashe ji da ganin yana da iyaka, amma ji da ganin Allah fa baya da iyaka. Duk inda aka yi abu Allah na gani, duk inda aka yi yana ji. To abin da ake nufi da ji da gani a nan kamulallen ji da gani, dan kar ka fake da cewa to ai ana kama kafa da salihan bayi su ko suna ji suna gani, ba kamar gumaka ba ne. An gane ko? Baya ga wannan duk jinsu da ganin su wannan lokacin da suke da rai kenan, lokacin da an riga an halicce su kenan, kafin halittan su ba su san me duniya take ciki ba, su ba kowa ba ne, ba wani abu ba ne ba. Dan gashi jiya jiya muna karantawa Allah ya ce da Annabi Zakariya wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'an, ya ce bai ma zama shay'an ba, wato ma'dum ne, al-ma'dum kuma laysa bi shay. An fahimta ko? To bai ma zama shay'an ba, to wannan annabi ma kenan, wato kafin a halicce su kenan babu su. Baya ga haka bayan an halicce su kuma sun zo sun mutu, to kuma duk da haka ba sa ji kuma ba sa gani, ba za su amfani da kai komai ba. In kuma suna da rai to jinsu da ganin su kuma yana da iyaka. To kaga ɗin nan gurin ba wanda yake da siffa ta kamala, kamala mutlaka sai Allah ta'ala. An gane ko? Da haka shi kadai ne ake roka, shi kadai ake neman taimakon sa. Yace lima ta'budu ma la yasma Wala yubsir wala yughni anka shay'a. Sai kuma ya ce mi?
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
Yace ya abati, ya mahaifina, inni qad ja'ani min al-ilmi, hakika wani abu ya zo min na ilimi. Abin da yake nufi da ilimi a nan shine wahayi. Allah ya saukar da wahayi gare ni, malam ya tuka irin abin da kai bai zo maka ba. Da haka fattabi'ini, sai kai mun biyayya cikin abin da na zo da shi. Ahadika siratan sawiya, in har ka bi ni, ni zan shirye da kai tafarki madaidaici. Kaga ahadika ya zama shine jawabu talab kenan, zan shirye da kai tafarki wanda yake madaidaici. Kaga nan gurin mahaifinsa ne. Ashe mutum ya iya haihuwar ɗaɗa kuma ya zo ya fi shi sani. Wannan abu ne wanda duk duniyar masu hankali ta yarda da shi, ko a duniyance ko a addinance. Ɗanka na iya sanin wani abin da baka sani ba. Yanzu nawa ne mutanen da sun yi karatun boko sun samu mukamai, babansu kuma bai kowane karatu ba, sun fi mahaifinsu mukami, ko mahaifin ya yarda da wannan. Nawa ne mutumin da kuma ya yi karatun addini ya tsara mahaifinsa, da mahaifinsa bai yi karatun addini ba? Amma al'adacen mu yawanci a wannan nahiya tamu, in mutum zai faɗi gaskiya a karɓa, wai sai an kalli shekarunsa, sun kai a karɓa ko ba su kai ba. In dai aka ga ba katuwar riga gare shi ba, da ya riƙe sanda da rawani babba da casbaha, ya ɓata rai yana muzurai, to wannan za a karɓi gaskiya. To wannan eh lalle kam nan yanzu kila a nan gaskiya take. Amma matashi dan shekara kaza, dan shekara kaza, ai shekarun da su kai yawa ba, sai a ce a wannan ai yara ne, addinin yara kuma. In wannan yaron kuɗi ya zo ya ba mutane ce ga zakka, ba sa cewa wannan ai kuɗin yara ne, ba sa cewa haka, ba mai cewa haka. Amma idan yi wa'azi ya jawo aya, sai a ce addinin yara ne. A'a, to yaya haka? A fatu mai nuna bi bazar kita, ya za ku yadda da can ɓangaren, ba za ku yadda da nan ɓangaren ba? Ai ko dai a ke da shi gaba ɗaya ko a yadda da shi gaba ɗaya. Amma ya za a raba kafa? In yayi kuɗi ya fitar da zakka, ko ya zama gabna, ko ya zanto waye, kowa zai rusuna masa. Da ɗan shekara 70 da ɗan shekara 80, kowa zai rusuna masa, tunda shi ne chairman na local government, kuma kowa na son kwangila, ko shi ne gwamna a jiha ana son kwangila, ko shi ne kaza, ko ɗan majalisar tarayya yana da alfarma, to sai a rusuna masa. Ba wanda yake tunanin cewa shekarunsa nawa, ba dai yana da kuɗi yana da mukami ba. To amma idan ya ce a yi addini, sai a ce ka ji su marasa kunyan yara ke. Ga Annabi Ibrahim abin da ya ce mahaifinsa: ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi, wani abu ya zo min na ilimi, malam ya atika, irin abin da bai zo maka ba. Yanzu wannan rashin kunya ya masa? Ba rashin kunya a ciki, gaskiya ce. Da haka fattabi'ni ahdika siratan sawiya, kai mun da'a, ka bi ni dan in shirye da kai tafarki wanda yake madaidaici. Sai ta bi.
يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
Yace ya mahaifina, la ta'budu shaytan, kar ka bautata wa shaytan. Ai inda za a tambaye shi zai ce ni ban bauta wa shaytan ba. Amma abin da yake faruwa shine duk wanda yake bautar wani wanda ba Allah ba, tamfar yana bauta wa shaytan ne, domin shaytan ne ya ƙawata masa wannan abin bautar, sai ya da'a ga shaytan ba tare da ya sani ba. Da haka Allah ce alam a'had ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim wa laqad adalla minkum jibillan kathira afalam takunu taqilun. Ma'ana ban yi wahayi, ban yi umarni zuwa gare ku ba ya bani adam, ya ku yan adam, cewa kar ku yadda ku bauta wa shaytan. Ai ina jin in banda mutanen nan da suka fito kwanan nan suka ce su ne abadatu shaytan, waɗansu da suka fito a America ko da Misra suka ce su ne bayan shaytan, masu bautar shaytan. Ai ba wanda ya fito karara ya ce bautar shaytan yake. Amma ga ka'ida dukkan mai aikin sabo bautar shaytan yake, tunda mai shaytan ne yake kawatawa mutane munanan ayyuka, sai ya sa musu riga ya fesawa abin turare ya zama kyakkyawa abin ado, har ka rinka yin ado da abin kana ganin abin yayi ne. An gane ko? Duk saurayi wanda yake dan shekara 20, 25, ba a maganan cewa baya da yan mata, magana ce ta yan matan ka nawa. Dukkan wani wanda ya isa cikin manyan jami'an gwamnati ko wanda yake babban attajiri, ba a maganan cewa baya da farka ko karuwa, a'a magana ce nawa ne karuwa. Amma a ce babu, galibi ba a tambayar wannan. An fahimta ko? Ba a maganan cewa wani baya shan giya, sai dai a ce kala nawa yake sha, ta gida ko ta Najeriya wanda ake yi odata.
Duk wannan yayi ne kawai, saboda tsarin da aka zo muka samu kanmu a ciki. Duk manyan 'yan sanda suna da mashaya ta su ta giya ko sai ne a offices mai wanda za a je a sha giya, manyan soja haka, manyan custom haka, immigration haka, kowa akwai inda zai je mess. Kai daga jin mess ka sai ba abin kirki zai. Ina jin double S ne ko? To double S ina za a abin kirki a double S? Ai ba za a abin kirki ba. To wannan sai zanto shine abin yayi, abin kawatawa, abin yayi fa kenan. To wannan shedan ke ƙawata mutane. Fa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shedan ya ƙawata wa mutane ayyukansu. Fasaddahum anis sabili, sai ya kautar da su daga tafarkin Allah. Wa ma kanu muhtadin. Ubangiji ta'ala ce ba za su shiryu ba mutukar shedan ya ƙawata musu abu sun bi. Dan haka yayin da kake aikin sabo kamar kana biyayya ne ga shedan, to sai zanto kamar kenan bauta kake masa. Shi yasa Annabi Ibrahim ya ce la ta'budi shaytan, ya mahaifina kar ka bautata mu shaytan. An gane ku? Inna shaytana kana lirrahmani asiya, lalle shaytan ya kasance mai yawan sabawa lirrahmani ga ubangijin rahama shine Allah ta'ala, ta hanyar girman kai lokacin da aka ce ya sujada ga annabi Adam ya ki, fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Ta hanyar kuma ayyukan sako da yake ingiza mutane. Sai ce
يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
Yace ya abati, ya kai mahaifina, inni akhafu an yamassaka azabu min ar-rahman, ina jin tsoron wata azaba ta same ka daga wurin Ubangiji. Idan ko wannan azaba ta same ka, fatakuna lishaytani waliya, zaka kasance masoyin shaytan kenan, ma'ana abokin shaytan wanda za ku kasance tare cikin azabar Allah. Allah ya tsare mu. Sai ce
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا.
Wato kun ga Annabi Ibrahim alaihi salam duk dangantakarsa da mahaifinsa, ba yanda za a yi mahaifin nan ya samu tsira sai in yayi biyayya gawa ga shi Annabi Ibrahim. Da haka dangantaka ranar tashin kiyama ba ta da amfani in dai mutum ba ya gina dangantaka ba ne akan bin Allah ta'ala. Ƙarshen daraja a ce wannan ɗa ne na annabi ko mahaifi ne na annabi. Kasancewar ka ɗa na annabi wannan ba zai sa ka tsira a gaban Allah ba sai in ka bi Allah ɗin ka bi wannan annabi. Kasance ka mahaifin annabi wannan ba zai sa ka tsira ba kawai dan dangantakar ka. Kasancewar ki matar annabi, ka duba matan annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce musu ya nisa annabi man ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyina yudha'af laha al'azabu dhifai. Ya ku matan annabi, cikin ku duk wanda ta zo da alfasha mabayyaniya za a ninka mata azaba iri biyu ne. Wa kana zalika ala Allah yasira, abu ne mai sauƙi wurin Allah ya musu haka. Matan annabi kenan dole sai sun yi da'a, sai sun yi takawa. Dan haka da ya ƙara kiransu sai ce ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna. Ku fa ba daidai kuke da sauran mata ba in kun yi takawa. Za ku samu babban daraja, shine za a kai ku gidan da za a kai mijinku annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka fala taqdana bil qawli fa yatma alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarruj al jahiliyyah al ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allah wa rasula. Matan annabi kenan aka ce kasi fita ta jahiliyyar farko, fita da ado. A'a, in za su fita su ɓoye adon su kar wani ya gani, in ko suka ki azaba na jiran su. To sai matar wani kuma a ƙyale ta, za a ƙyale ta kenan. To aka ce fala taqdana bil qawli fa yatma wa qulna qawlan, ku faɗi magana ta gari. Aka ce da su wa aqimna salata wa atina zakata, ku yi sallah ku yi zakka. Sai matar wani take sallah kawai sai a ƙyale ta. An ce ta annabi ta yi sallah ko a mata azaba. To wace ce kuma ta fi matar annabi? Wace mace ce a duniya wadda za ta bi ƙirji ta ce mijinta shi ya fi matan annabi miji mai daraja? Babu ita. To don saboda haka dangantaka ya ƴan uwa ba ta da wani abin nan. Mutanen da suke rudar jama'a a ce ai idan kana cikin mabiyan waliwa ne kai zaka shiga aljanna, ranar tashin kiyama zai shigar da mutane aljanna, duk labarai ne.
Wannan labarai ne marasa tushe, babu yanda za a yi ka tsira wallahi sai ka bi Qur'ani, ka bi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da za ka riƙe Qur'ani da hadisi da shiriyar sahabbai, ka jahilci kowa a duniya baka san shi ba, kai dan aljanna ne. Inda kowa a duniya zai tsaya ya kama ma kafa ya ce zai belin ka gobe kiyama, amma ba ruwanka da Qur'ani, ba ruwanka da hadisi, kai hasara, hasara ta ƙarshe kenan. Saboda haka duk rudar da mutum zai maka, kar ya ruɗe ka kabar Allah, kar ya ruɗe ka kabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda za a ce ka bi shi fa, ƙarshe in za a danganta shi za a ce shi jikan annabi ne. Duk waliyan da ake tinkaho da su kasana ana danganta su zuwa ga ce jikan annabi ne, ce Shehu Tijani jikan annabi, Shehu Abdulkadir jikan annabi, waye jikan annabi, jikan annabi. Ce to shikenan, na yadda jikan annabi ne, na sallama a tarihance, ba na son mu yi dogon zance da kai, jikan annabi ne. To da jikan da kakan wa kake so in bi? Shikenan sai in bi jikan in ƙyale kakan? Ya dace idan ne haka na kyautata wa kakan? Dole wannan jikan abin da ya zo da shi ɗaya ne daga cikin biyu, ko ya zanto irin abin da kakan ya zo da shi kenan. To ina amfanin sai ka kawo mun sunan jikan, ka ƙyale ne in bi kakan, ba ya girme shi ba? Ko ya zanto abin da zo da shi kishiyar abin da kakan shi zo da shi kenan. Abin da ka faɗa gaskiya ne, amma ɗan nasu me ya matsayinsa? Ba sai in ya bi su ba? To haka duk wanda za a danganta ka da shi, komin malantarsa, dole dai yana ƙarƙashin tafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka sai ya kasance maganar annabi ita ce abar girmamawa, Qur'anin da shine abin girmamawa sama da kowane irin abu, Allah shine abin jin tsoro sama da kowa. Wallahi duk wanda ya riƙe Allah yake jin tsoron Allah, babu wani abu da zai masa barazana a duniya, babu. In kai kana jin tsoron abin da bai kamata ka ji tsoron sa ba, to baka jin tsoron Allah ne. Yayin da ka daina jin tsoron Allah, sai Allah ya firgitar da kai, tsumma in aka ja sai ka ɗauka maciji ne. Duk abin da bai dace ka ji tsoron sa ba, sai ka ji tsoron sa. An gane ko? To saboda haka dangantaka ba ta da amfani. Dan haka yake ce masa inni akhafu an yamassaka azabun minar Rahman, ina jin tsoron kan azaba ta kama ka. Kaga babansa ne fa shi ko Annabi Ibrahim Khalilullah ne, wata kaza Allahu Ibrahim khalila. Amma me yasa ba zai kare babansa ba? Dan bai bi Allah ba. An yamassaka azabun minar Rahman fatakuna lishaytani waliya. Ga alama wannan magana ta yi masa zafi. Qala sai ce aragibun anta an alihati ya Ibrahim, yanzu kai Ibrahim za ka rabu da allolina ne? Kana kyamar allolina ne? Gumakan da nake bautawa yanzu kai ka rena musu hankali kenan? Yanzu dan Allah duk cikin abin da Annabi Ibrahim ya faɗa menene na zagi? Babu wata ashariya ko zagi. Abin da ya faɗa kuma kowa duk duniyar masu hankali sun yadda ne. Abin da ya ce ya abati lima ta abudu ma la yasma wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Dan me kake bauta abin da baya ji, baya gani, baya wadatar da kai komai? In ka ce mai komin kaza ba zai iya mai maka ba. Yanzu wani abin da ya faɗa ko su masu kuma kawai sun yadda da wannan. To amma wannan shine zagi. Dan ku gane yadda al'amari yake. Yayin da duk ka saba wa tafarkin mutum sai ce zagin sa kai, ka ci mutuncinsa, ka zagi manya. Abin da ka faɗa kishiyar shi abin da ya saba faɗa ne. Kai kuskuren ka me yasa baka jira ya faɗa ba sannan kai ka faɗa? Shine kuskuren ka. To dan saboda haka wato kaga kenan aibata abu wanda yake bai cancanci siffofin kamala ba, su waɗanda suke bin wannan abun sai su ɗauka cewa kamar zagin sa ne. Dan ga shi ce a ragiban anta na alihati ya Ibrahim la in har baka daina ba la arjumannak, tabbas wallahi zan jefe ka. To shine malamai suka maganganu guda biyu, waɗansu suka ce jefewa da dutse, waɗansu suka ce jefewa ta hanyar la'antar ka ko faɗa ma mummunan magana da za ta bi ka. Wahjurni maliya, tafi ka bani wuri maliyan. Kalmar maliyan zamani mai tsawo kenan, tafi ka bani wuri har illa masha Allah. Waɗansu suka ce maliyan tana nufin har abada kenan, ba ni ba kai, tafi ka bani wuri. Sai ce me?
قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو عسى ألا أكون بدعاء رب شقيا.
Qala, sai ce salamun alayka, aminci ya tabbata gare ka. Abin da yake nufi da wannan, idan kai ka ce zaka jefe ni, ni ba zan jefe ka ba. Wannan shine ɗabi'ar mummunai. Idan an faɗa musu bakar magana, su ba sa mayarwa. Wana yadda kake mun alkawari da mummunan abu, ni ba wani mummunan abu da nake maka alkawarin zai same ka daga ɓangare. Shine ma'anar salamun alaik, aminci ya tabbata gare ka. Sa'astaghfiru laka rabbi, wato haka halin mummune suke. Idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Yayin da jahilai suka fuskance su da mummunar magana da ba'a da zagi da habaici, qalu salama, su sai su faɗi magana wadda take ta daidai, wato ba sa mayar da martani kenan. An gane ku? In kaga sun mayar da martani, to wani abu ne aka faɗa wanda ya raunana koyarwar musulunci, to sai su faɗa abin da yake shine gaskiya. Amma in zatin jikinsu aka yi wa ba'a ko aka ci mutuncin su, ba sa ƙoƙarin su rama. Shine wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Kullum abin da suke faɗa kenan, salamun. Wa idza sami'u lagwa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaikum la nabtagil jahilin. Har kullum shine maganar su. Yace sa astaghfiru laka rabbi, da sannu zan roƙa maka Ubangiji na gafara kan cewa ya yafi maka. Ka ji fa duk abin da ya masa, amma duk da haka yana masa roƙon Allah, yana roƙa masa gafara. Yana cewa waghfir li abi innahu kana min ad-dallin wa la tukhzini yawma yub'asun yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim. Na cewa ya Ubangiji, ka gafarta wa mahaifina, lalle ya kasance cikin batattu, ya kasance cikin wanda suka kaucewa siratul mustaqim. Kar ka kunyatar da ni ranar tashin kiyama a ga mahaifina gashi za a yi masa azaba. An gane ku? Ko kuma yana nufin kar ka kunyatar da ni ranar tashin kiyama ka kama ni da cewa dan me na gajiya wajen shigar wajen yi masa wa'azi. To kaga yayi tai masa istighfari har bayan ma an zo an yi ƙoƙarin a jefa shi cikin wuta, Allah ya tsamar da shi, ya yi hijira, ya tafi, duk da haka yana tai masa istighfari har babansa ya mutu yana masa istighfari. Sai daga baya Allah ya dakatar da shi, sai aka daina daga yanzu. An gane ku? To shine Ubangiji ta lake cewa wato innahu wato ya ce qala salamu alayka, wato Annabi Ibrahim ya ce amince tabbata gare ka, sa astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Lalle shi Ubangiji ya kasance hafiyan, wato mai tausayawa gare ni, idan ne addu'a baya mai da hannun agogo baya. Wa a'tazilukum wa ma tad'una min dunillahi. Yanzu abin da zai faru shine zan kaurace muku ku da abin da kuke bautawa ba Allah ba. Wa da rabbi, zan je in ci gaba da bautar Ubangiji na, domin addu'a wa nan bi ma'anar ibada, wato zan je in ci gaba da bautar Ubangiji na. Asa Allah akuna bi du'a'i rabbi shaqiya, tabbas ba zan taba kasancewa shaqiyan marashin arziki ba bi du'a'i rabbi, sakamakon yin bauta ga Ubangiji na, na san ba zan tabe ba. Da haka asa a nan gurin mujiba tana nuna tabbas kenan, ba wai tsammani ba ne ba. An gane ku? To a nan gurin kaga a jerin ayar ta farko an nuna kamar yana magana da mahaifinsa ne kadai, amma a tsakiya gashi an kawo mutane, don ya ce ya abati lima ta'budu, ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi, ya abati la ta'budu shaytan, ya abati inni akhafu. Duk yana magana da shi kadai, amma nan sai zo ce wa a'tazilukum, ya nuna su da yawa ne kenan. Zan ƙyale ku wa ma ta'buduna min dunillahi, haka ne, wa ma tad'una min dunillahi, da abin da kuke bauta ba Allah ba. To shine aka ce ai wa'azin ba ga mahaifinsa yi ba, zai na mahaifinsa kuma yana wa sauran mutanensa. Domin haka ayoyin duk suka kawo a wurare daban-daban duk inda kissa ta zo, kamar faɗin Allah ta'ala watlu alaihim naba Ibrahim iz qala li abihi wa qaumihi ma ta'budun, kaga qala li abihi wa qaumihi qalu na'budu asnaman fa nazallu laha akifin qala hal yasma'unakum iz tad'una aw yanfa'unakum aw yadurrun. Haka cikin suratul anbiya wa laqad atayna Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin iz qala li abihi wa qaumihi, kaga qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi at-tamathil allati antum laha akifun, duk yana magana da su. Iz qala li abihi wa qaumihi ma za ta'budun, wato cikin suratul Saffat kenan. A ifkan alihatan duna allahi turidun fama dhannukum bi rabbil alamin fa nazara nazaratan fi an-nujum fa qala inni saqim fatawallaw anhu mudbirin. Kaga dai magana da su. Wa iz qala Ibrahim li abihi azara atattakhidhu asnaman alaha inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin. Falamma ra'a al-qamara hazwa can dai magana da mutanensa ne.
Saboda haka a nan sai ce wa atazilukum, wato zan kaurace muku ku gaba ɗaya, wato ba mahaifin ba kadai kenan, da mahaifin da dukkan mutanen garin, wato kenan zai hijira. Inni muhajirun ila rabbi, sai lalle zan yi hijira zuwa ga Ubangiji na. Inni muhajirun ila rabbi innahu huwal azizul Hakim, kamar da cikin suratul Ankabut. Asa Allah akuna bi du'a rabbi shaqiya, tabbas kuma bazan zanto ba marashin arziki dan kawai na zanto mai bauta ga Ubangiji. Sai ce
فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا.
Allah ce falamma atazalahum, yayin da ya kaurace musu, wato ya hijira ya bar Iraq zuwa ga Baitul Maqdis ko zuwa ga ƙasar Sham. Falamma atazalahum, yayin da ya kaurace su musu, wa ma ya'buduna min dunillah, da abin da suke bautawa wanda ba Allah ba, wa habna lahu Ishaqa wa Yaqub. Allah ce sai muka ba shi kyautar da Ishaq wa Yaqub da kuma jika shine Yaqub. Wa kullan ja'alna nabiyya, kowanne daga cikin su mun sanya shi ya zanto annabi. To wannan babbar baiwa kenan, kai kana annabi a baka da annabi, kuma kana nan da rai dan naka ya haifi da, kuma shi ma dan a baki annabta, duk kana da rai. Don wannan ya faru ne gaba ɗaya a lokacin rayuwarsa. An gane ku? Shi ne ke cewa wa habna lahu ishaqa wa Yaquba nafila, wato muka baki Ishaq da kuma Yaquba daɗi, wato jika kenan. Wa habna lahu ishaqa wa Yaquba wa kullan ja'alna nabiyya, kuma kowannen su mun sanya shi zanto annabi. Wa wahabna lahum, su ukun gaba ɗaya, Annabi Ibrahim alaihi salam da ɗansa Ishaq da jikansa Yaqub, mun ba su wani baiwa min rahmatina, daga cikin rahamar mu. Wa ja'alna lahum lisana sidqin aliyya, ko muka sanya musu lisana sidqin, wato harshe na gaskiya, aliyan ko madaukakin harshe. Abin nufi muka sanya su dukkan al'umma idan suka zo tarihin su suna yabon su. Yahudu in sun zo tarihin su suna yabon waɗannan, Nasara ƴan musulmi in sun zo tarihin su suna yabon su, ballantana kuma al'ummar musulmi. Shine lisana sidiqin aliyya, mai gaskiya da mara gaskiya kowa ya yarda da su. Ga ai ƙarshen abin nan kenan, shine lisana sidiqin din da Allah ya bashi. Sai ce
واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا. وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا. ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا.
واذكر في الكتاب, ka ambata cikin wannan littafi Musa, wato kisar Annabi Musa alaihi salam, innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya. A wata qira'a mukhlisan da yawa lamun kasra, a wata qira'a mukhlasan da yawa lamun fataha, dukkan su qira'atani saba'iyyatani, suna cikin qira'o'i guda bakwai tabbatattu. Idan an ce innahu kana mukhlasan, lalle annabi Isa ya kasance abin zabi a wurin Allah, zababbe shine mukhlas, bi ma'ana allazi akhlasahu Allah subhanahu wa ta'ala. Dan Allah ce ya Musa inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma ataituka wa kun min ash-shakirin. Wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in maw'izatan wa tafsilan li kulli shay' fa khudhha bi quwwatin wa amur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha sa'urikum daral fasiqin. Allah ce inni istafaituka ala nasi, na zaɓe ka akan mutanen zamaninka. Da me na zaɓe ka na fifita ka? Bi risalati wa bi kalami, na baka sako kuma na yi magana da kai ba tare da tafinta a tsakiyar mu ba. Fa khudh ma atituka, karɓa abin da na baka na wahayi, wa kun min shakirin, ka zanto cikin masu godiya ga Ubangiji. To kaga nan gurin ya zama mukhlas kenan, wanda Allah ya zaɓe shi. Idan an ce mukhlisan, mai yin ikhlasi shine wanda baya yin abu sai don Allah. An gane ko? To kowace daga cikin kirawoyi guda biyu tana tabbatar da ma'ana ne daɗi akan ma'anar ƴan uwarta, amma ba wai kishiyoyin juna ba ne su ma'anar nan. Domin idan an ce wanda Allah ya zaba ko an ce wanda yake mai ikhlasi, ma'anonin suna cin karo da juna ne. Tabbas wanda Allah ya zaba shi zai masa gaman ƙatar ya zama mai ikhlasi. Tabbas mai ikhlasi wannan kuma shine Allah ke zaba cikin bayansa muqarrabu ne kenan na kusa da shi.
Innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya. Ya kasance mukhlas, ya kasance rasulan nabiyya, wato ya kasance kuma wato annabi kuma manzo. An gane ko? Sai kuma ya ce mi? Wa nadainahu min janibi turil ayman. Mun kira shi min janibi turil ayman, daga gefen dutsen nan na Sinin, al-ayman, daga damansa sai Annabi Musa alaihi salam daidai lokacin da yake tafiya sai muka kira shi, sai ya ji kira daga ɓangaren damansa. Wa qarrabnahu, kuma mun kusantar da shi gare mu, najiyan, dan yin gani da shi, wato dan yin magana da shi. Shine abin da ya faru bayan Annabi Musa alaihi salam. Kun san kamar yadda tarihin zai zo nan gaba cikin suratul Taha, kila da yalwa sama da nan, da kuma cikin suratul Shu'ara, da kuma cikin suratul Qasas, duk zai zo da yalwa sama da nan. Amma abin da nake so in ce a nan a dunkule, wato bayan ya riga abin da ya faru na kisan kai da yayi ba tare da niyya ba, daga baya sai mutanen Fir'auna suke meeting, suke shawara da juna cewa a kama shi a kashe shi. Wani ya zo ya labarta masa, an gane ku, waja'a rajulun, waja'a min aqsal Madinati rajulun yas'a, qala ya Musa innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka min nas. Ya fita ya tafi birnin Madina. Da ya je birnin Madina ga abin da ya faru, ya haɗu da wani dattijo a can gurin wanda ya zauna a gidansa har ya aura masa ɗaya daga cikin 'ya'yansa. Sadaki shine zai masa aiki a tsawon shekara 8, amma in ya cika 10 to ya ce babu komai. An gane ko? Inda za ka cika 10 shi kenan. A ce amma dai 8 dai, shekaru 8. Ala an ta'jurni samaniya hijaj fa in atmamta ashran fa min indik wa ma uridu an ashqa alayk. To shine aka tambayi Abdullahi dan Abbas cewa to wanne yayi, 8 din yayi ko 10 yayi? Sai ce ai 10 yayi. Yace annabawa ba sa barin da kasu sai sun cika, amma ba sa barin. To don saboda haka bayan ya je ya taho da matarsa akan dawowa ta zuwa Misra, dare yayi, gashi ya bata hanya, ga kuma ana sanyi, sai yake cewa matarsa da iyalinsa da suke tafi, ya ce da matarsa ki zauna a nan gurin, zan je in samu mana wuta. An gane ko? Anasa min janibi tun naran qala li ahlihim kusu inni anastu naran la'alli atikum minha biqabatin aw ajidu ala an-nar huda. A wata gurin a wurin la'alli atikum minha bi khabarin aw jazwatin min an-nar la'allakum tastalun, ko bi shihabi qabatin la'allakum tastalun. Ma'ana ga wuta can na hango, ke zauna a nan, zan je wurin wutar can, mai yiwa in samu wani mutum da zan tambaye shi hanya ya nuna mana hanya, sannan ya dan samo garwashi in zo in kawo miki dan in zo a hura wuta ki dan ji sanyi. Ya zaunar da ita, ya ki dan ji dumi kai saboda sanyi ya dame ki, da sai ya zaunar da ita sai ya tafi. To ya kusa zuwa wajen ne daga gefensa na dama daidai da kusa da wannan dutsen sai ya ji kira. Falamma ja'aha nudiya an burika man fin nari wa man hawlaha wa subhanallahi rabbil alamin ya Musa inni ana Allahu al-aziz al-hakim. Sai ji an kira shi yayin da ya zo kusa ga inda wutar take kusa da wajen, sai ji kira daga damansa. Ubangiji ta'ala na ce masa inni ana Allahu rabbul alamin. An gane ko? To wannan kiran da aka yi masa, Ubangiji ke ne ya kiraye shi, ya ba shi sako, ya turo shi wajen Fir'auna, ya yi gani da shi. To shine Allah ke cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya labarta wa al'umma wannan kissar don su ji wa'azin da ke ciki. An gane ko? To shine ke cewa wa nadainahu min janibi turil aymani wa qarrabnahu najiya. Mun kusantar da shi, mun yi gani da shi. Wa wahabna lahu min rahmatina, mun yi masa baiwa daga cikin rahamar mu, baiwar da muka yi masa akahu Haruna nabiyya, mun ba shi dan uwansa Haruna ya zanto annabi. Wannan ya roƙa ne sai aka yi masa haka cikin addu'ar da ya ce rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi. Ya nemi cewa ya Allah ka sanya min mataimaki cikin dangina, shine Haruna dan uwana. Cikin abin da ya roƙa kenan. A wani wuri ya ce wa akhi Harun huwa afsahu minni lisana fa arsilhu ma iya rid an yusaddiquni inni akhafu an yukazzibun. Sai Allah ya ansa masa. Ya faɗi me yasa yake neman a turo Annabi Haruna don su yi wa'azi tare. Na farko Annabi Haruna ya fi shi fasahan harshe, da ce wa akhi Harunu huwa afsahu minni lisana, ya fi ni fasahan harshe, fa arsilhu mai, Turo shi tare da ni. A can cikin su da kuma ce a kai nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina, dan mu yi tarayya da juna wajen wato ainihin yi maka tasbihi, a samu masu yin tasbihi a madadin mutum ɗaya ga mutum biyu. Wa nadhkuraka kathira, mu yi zikirinka da yawa, innaka kunta bina basira, kai ka kasance mai gani gare mu. Sai Allah ya ansa masa ce kad utita su'ulaka ya Musa, abin da ka roƙa an baka, daga yau an baiwa Haruna din annabta, an ba shi, ku tafi tare ku je ku zanto manzanni ku biyu. Shine magabata suke cewa babu wani mutum a duniya da ya taɓa yin ceto mafi girman ceto ya samu a wurin Allah saboda Annabi Musa alaihi salam, dan ya nemi a mayar da wani annabi an mayar da shi sakamakon roƙonsa da yi. To shine wa habna lahum min rahmatina akhahu Haruna nabiyya. Sai kuma ce me?
واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا.
Allah ya ce wazkur fil kitabi Isma'il, a cikin Alqur'ani ka ambaci kissar Annabi Isma'il dan Annabi Ibrahim alaihi salam. Innahu kana sadiqal wa'di, lalle shi Annabi Isma'il ya kasance sadiqal wa'di, mai gaskiyar alkawali, idan ya alkawali baya saba. Wa kana rasulan nabiyya, kuma ya kasance annabi ne kuma manzo ne. To shine malamai suka yi saɓani menene cika alkawalin nasa. Sukan kawo kissoshi daban-daban. Akwai kissar da take cewa ya taɓa yin alkawali da wani mutum cewa gobe da safe za mu je wuri kaza, ka jira ni wuri kaza. Annabi Isma'il ya je wurin ya jira shi, shi ko mutumin harkokin duniya sai ya manta, har sai da aka waye gari daidai lokacin ya sake zagayowa, sannan mutumin ya zo wajen sai ya ganshe ce me kake a nan? Yace ba kai muka alkawali ba tun jiya, ai tun jiya ina nan ina jiran ka. Ai sadiq alwa'di kenan. Waɗansu suka ce an yi alkawali da shi ne har tsawon kwana 10, waɗansu suka ce kwana 12. To amma dukkan su dai kissoshi ne. Mafificin abin da za a fassara alqur'ani shine alqur'ani. Sadiq alwa'di, mai gaskiyan cika alkawali. Menene alkawalin da yayi? Yayi wa mahaifinsa alkawali. Yayin da babansa ya zo ya ce ya bunayya inni ara fil manami inni azbahuka, na gani a cikin mafarki kamar gashi ina yanka ka, fanzur ma za ta ra, duba ka ga me ya kamata a yi. Qala ya abati fa'al ma tu'mar, ya ce ya babana aikata abin da aka umarce ka, satajiduni insha Allah min as-sabirin, da yadda Allah zaka same ni cikin masu haƙuri. Wannan ba alkawali ba ya mahaifinsa. To da babansa ya zo zai yanka shi, ya ce a'a, ya saba. Falamma aslama wa tallahu lil jabin, kaga sun sallama su biyu, mahaifinsa ya yadda ya yanka ɗansa, ɗansa kuma ya cika alkawali ya zo ya kwanta, har Annabi Ibrahim tallahu lil jabin ya kwantar da shi akan goshinsa dan kare ga fuskarsa, ya ɗaga wuka kawai yankawa zai. Wa nadainahu an ya Ibrahim, Allah ce sai muka kira shi muka ce ya Ibrahim kad saddaqata ru'ya, lalle abin da muka nuna ma a cikin mafarki ka gaskata. Inna kazalika najzil muhsinin, inna hadha lahuwa al-bala'ul mubin, wa fadaynahu bi dhibhin azim wa tarakna alayhi fil akhirin, salamun ala zuwa ƙarshen ayu. Kaga annan ya cika wannan abin nan kenan, alkawali da yake. To kaga ya zama mai sadiq alwa'di, wato mai gaskiyar alkawali a fassarar wannan ayar kenan. Wa kana rasulan nabiyya, sannan kuma ya ce wa kana ya'muru ahlahu, ka karanta wannan, wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati. Shi annabi Isma'il ya kasance yana umartar ahalinsa, wato iyalan gidansa. Idan in ce ahal, mace ko da ba 'ya'ya, in kuma da 'ya'ya ma kalmar ba ta canja, duk suna nan a matsayin ahal. Dan Annabi Musa lokacin da ya taho daga Madina matarsa amarya ce, ba bata haihu ba, amma duk da haka sai Allah ce qala li ahlihim kusu, sai ce da ahalinsa iyalansa umkusu, ku zauna. Kaga ita kadai ce amma dan girmama ta. Ahal ba iyali ba. To kaga bambancin kenan da goro ko ahal ke iyali ke, wato jama'a ne su. Inni anastu nara, ita kadai ce amma aka ambace ta da sigar jam'i, saboda kalmar ahal tana ɗaukar ma'anar mace da 'ya'yanta ko ma ba 'ya'yan sunanta da ahal. An gane ku? A to dan saboda haka wato ainihin ya wa kana yamuru ahlahu, yana umartar iyalansa ko matarsa da 'ya'yansa Yana umartar su dai da yin da'a ga Allah, bis salati, da yin sallah, wa zakati, da yin zakka. Wa kana inda rabbih mardiya, shi abin yarda ne a wurin Ubangiji, shi Annabi Isma'il alaihi salam. To wajen sadiq alwa'di, ƙarƙashin wannan aya, littattafan tafsiran da ke kulawa da wato abin da ya shafi hukunce hukunce sukan kawo wata matsala cewa shin cika alkawali dole ne ko ba dole ba ne? To shine suka yi saɓani. Waɗansu suka ce cika alkawali dole ne, waɗansu suka ce ba dole ba ne ba, waɗansu kuma suka ce eh to idan alkawalin da kai mun zai jefa ni cikin matsala, to ya zama dole ka cika. In ko ba wani jefa ni cikin matsala, to ba dole ba ne ka cika. Maganganu guda nawa kenan? Suka ce cika alkawali ba dole ba ne ba, domin suka ce an yi ijma'i da a ce na yi maka alkawali ko kai mun alkawali za ka bani abu kaza, za ka bani fuloti wuri kaza ko gida wuri kaza ko mota kaza, ban zo na karɓa ba, kaga alkawalin bai cika ba tun da takardu ba su zo hannuna ba, sai ka mutu, za a fitar da wannan cikin kayan gado a bani? A ijma'in malami ba za a bayar ba. In ko da dole ne fa, kaga sai ya zo sai an bayar ke. Suka ce ashe wannan ya nuna ba dole ba ne ba. Waɗanda suka ce dole ne suka ce ai Ubangiji ta'ala ya kawo siffar annabawa sai ce masu cika alkawali, wa Ibrahim allazi waffa, ba haka ba ne ba? Ga kuma Isma'il, innahu kana sadiqal wa'di. Ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi wa Jabir dan Abdullahi alkawali, ya ce kai Jabir, idan dukiyar Bahrain ta zo, wani gari ne Bahrain, ya ce ka zo wuri na zan yi maka haka, in sake maka haka, in sake maka haka, cikin tafi so nawa? So uku. Sai Annabi ya bar duniya, dukiyar bata zo ba. Lokacin Abubakar sai dukiyar ta zo. Sai Abubakar ya ce la wa yake bin Annabi bashi ya zo a biya shi, wa Annabi ya masa alkawali ya zo a biya shi. Sai Jabir ya ce gani, Annabi ya man alkawali, idza jaa malul bahrain yutini hakaza wa hakaza wa hakaza. Abubakar ce zo, ya zo ya haka da tafukan hannunsa guda biyu, aka cika da dirhami. Ya ce ajiye su mu ƙirga, sai aka ƙirga, sai aka ga dirhami 500. Ya ce to kaga zama baka dirhami 1000 da nawa kenan? 500. Ya ɗauka ya baki. Suka ce ba dan cika alkawali wajibi ba ne Abubakar zai ce. Kun fahimta da kyau? To shine mas'alolin da suke tattauna akai. Wanda suka ce a iri biyu ne. Suka ce wani alkawali yake jefa mutum cikin matsala? Yace mutum ne ya zo ya ce wani zan yi aure, ko da a ce ina da sadaki da na yi aure, sai na ce je ka nemo duk wanda kake so, duk sadakin da bai wuce 5,000 ba, 10,000 ba, ka zo zan biya. Sai ka je ka binciko aure, aka ce ga sadaki 10,000, da ka zo sai na ki. Aka ce yanzu wannan ya zama dole in cika ko bai zama dole ba? Tunda na jefa dan uwana cikin matsala, ya zama tilas in cika. Ba na ce je nemo ba? Wani na rasa gidan haya, ce je kama gidan haya a titi kaza, a unguwa kaza, ko nawa gidan ya kama ka zo in biya. Ya je ya samu dillale aka kama gidan haya. Kaga dole ka biya dan ka jefa shi cikin matsala. Amma ba tare da ka jefa shi cikin matsala ba, suka ce ko kai ko kar kai duk ɗaya ne. Amma dai abin da galibin muhaqqiqun suka tafi cikin malamai suka ce shi kullum siffar da take ta annabawa kishiyarta kuma ta zanto ta munafikai, to bai kamata mu ne siffanta da ita ba, dan an nuna saba alƙawari siffar ce ta wa? Ta munafikai. Cikin hadisin Bukhari, ayatul munafiqi salas: idza haddasa kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza atumina khana. Shi yasa duk mutanen kirki inda aka kawo tarihin su za ga suna da cika alƙawari, sai in abu ya fi ƙarfin su, to wannan ya zama la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha ne. Amma matuƙar suna da ikon yin abin, to lalle za su yi shi. To abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada kai. Wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe, Allah shi yafi mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Wali abin da ake nufi da mu'jiza shine aya da Allah ke baiwa annabawa, gagara koyo. Ubangiji ta'ala ya baiwa annabi wani abu wanda zai kalubalanci mutane su kawo irinsa su kasa, ko su mutane su nemi annabi cewa inda gaske ne kai annabi ne daga wajen Allah, kawo wata alama da ke nuna haka. To idan annabin ya kawo wannan abu, kaga ya zama mu'jiza kenan.
Kamar yadda lokacin da Annabi Musa ya zo ce shi manzo ne wurin Fir'auna, sai Fir'auna ya ce in kunta ji'ta bi ayatin fati biha in kunta min as-sadiqin. In kana da wata aya da ke nuna kai manzo ne, kawo ta inda gaske ne. Fa alqa sahu fa idha hiya subanun mubin wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nazrin. Nan take ya jefar da sanda ta zama macijiya, ya sa hannunsa cikin hamata ya fito da shi yana kyalli. Kaga wannan mu'jiza ce. To wannan shine abin da ake baiwa annabawa, kamar yadda aka baiwa annabi Muhammad Qur'ani, kamar yadda aka baiwa annabi Isa alaihi salam damar warkar da mai ciwon albaras, wato zabaya, ko warkar da makahu, ko warkar da kuturu, ko ya sa gurgu ya miƙe ya yi tafiya, ko rayar da matacce, duk wannan da izinin Allah mu'jiza ce daga annabi. Amma ita karama ko da Allah ke baiwa waliyai, wani abu ne da Allah ke zaɓa ya baiwa wali, baya daidai da jinsin abu irin na annabawa. Domin abin da yasa ya sha bamban da na annabawa, dukkan mu'jizar annabawa akan iya yin takara da ita. Kawo mana kaza, kamar yadda Fir'auna ya ce fa'ati biha in kunta min as-sadiqin, kawo mu'jizar magani inda gaske ne, ya kawo ta. To shi wali ba za a iya cewa kawo mana karama ya kawo ba. Galibi Allah yakan bayar da karama ga wani wali, wali ma bai san karama ba ce ba, bai san ya aka yi ta zo ba, sai daga baya a fassara masa, ko shi ya ga abin amma bai san yadda aka yi abin ya zo ba. Kafin zuwan abin da minti 3 ko 4 baya da masanar abin zai zo. To irin wannan shine abin da ke bambanta wannan. Da aka karkace duk abin da ya zama mu'jiza ga annabi zai iya zama karama ga waliyi, wannan ba zai zama haka ba. Tabbas sun yi tarayya da juna tsakanin mu'jiza da karama cikin kowanne ɗaya daga cikin su amrun khariqun lil ada. Amma al mu'jiza ana iya yin tahaddi da ita, ƙalubale. Karama kuma la yutahadda biha, ba a yin ƙalubale da ita. Kaga sun sha bamban da juna. Kuma ba sharadi ba ne dan mutum ya zama wali sai yana da karama. Mutum zai iya zantowa wali ko ba tare da karama ba. Kuma ka iya samun waliyai guda biyu, wannan ya fi wannan daraja, wannan yana da ƙarancin daraja. Allah ya bayar da karama ga na kasan bai ba na saman ba. Wani abu ne na ganin damar Ubangiji ya bayar da shi ga wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Amma duk lokacin da aka cewa mutum ya zo ya ce yana da karama iri kaza, muka ce menene karaman ka, muka kalubalance shi, muka ce in kana da karama shin fada buzu muka ka hau ka tashi sama, in shin fada ya hau ya tashi sama, to ba karama ba ce, matsafi ne. Ko muka ce yi tafiya a cikin ruwa, ko buta cikin wuta ka fita, ya yi tafiya cikin wuta bata kama shi ba, ko ya bi ta saman ruwa ya wuce ba tare da ya rutse ciki ba, to duk wannan ba karama ba ce ba, ana kiran shi da suna dabo ko rufa ido ko tsafi. Shi yasa wani yake cewa idza ra'aita rajulan yatiru wa fawqa ma'il bahri qad yasiru wa lam yakun inda hududi shar'i fa innahu mustadrajun aw bid'i. Yace duk lokacin da kaga mutum yana tafiya akan ruwa ko mutum yana tafiya a cikin iska kuma gashi bai tsaya wa shari'a daidai wa daida ba, ya ce tabbas dan bid'a ne, ko kuma irin mutanen da Allah ke musu talala bai kamar saki, yana rufa ido da tsafi, yana damfarar mutane, amma Allah ya ƙyale shi ya ba shi lafiya dan zai kama shi ne nan gaba a lokacin da bai sani ba. Saboda haka wannan shine bambanci tsakaninsu da juna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.